Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya daidai inda aka ce, shi kuwa Mamman maganar nan ta ɗan sanda ta ƙara ƙona masa rai, babu abin da ya ƙara ba shi haushi ma sai yadda ya ga dandazon mutane sun ƙara baibaye su. Nan take ta da motarsa ta tashi, ya tuƙa zuwa hanyar da ta nufi ofishin 'yan sanda na kan yiwa. Shi kuwa ɗaya mai motar ya bi su a baya kamar motar dogari mai rakiya. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Isar su ofishin 'yan sanda ke da wuya sai aka saya Mamman a bayan kanta. Ya nemi a saurare su, amma sajan ɗin da ke kula da kanta ya ba shi haƙuri. Malam, sai ka ɗan yi mana uzuri na ɗan lokaci, domin kuwa za mu yi canjin aiki ne, wasu za su canje mu. Ba wannan naƙi ba, amma don Allah ka saurare ni, domin nima wurin aikin nawa na ana can ana jira na, kuma shi abokin haɗarin nawa a shirye yake mu sasanta da shi. Mamman ya faɗi haka bayan ya ɗauko katin shaidarsa ya nuna wa sajin. Malam, haka aka yi? In ji sajin a lokacin da yake duban fuskar ɗaya mai motar. Gaskiya da za ku saurare mu da mun so haka, saboda ni dai kan motata ba ta lalace ba, kuma babu wanda ya ji rauni, in ji mutumin. Kai Ɗanladi, da haka aka yi ba za ka sanar da ni ba? Sajan ne yake wa kurtun da ya kamo su magana da alamar faɗa-faɗa. Ka je da su waje can ku shirya magana, kaga wannan ma ashe ɗan jarida ne. Nan take ya fito da Mamman daga bayan kanta, ya ce su je waje su sasanta, sannan a dawo masa da maganar da aka yanke. Mai mota dai ya tausaya ma Mamman domin ya ga yadda gaban motarsa ya lalace, ya tabbata sai ya kashe kuɗi masu yawa wajen gyara. Ni dai ta ɓangare na babu komai, na yafe maka, amma don Allah nan gaba ka riƙa tuƙi cikin lura, domin mota ba tabbas ke gare ta ba, balle kuma a cikin gari inda jama'a ke dindimu barkatai a titi. To ai kuwa na gode, Allah saka da alheri, in ji Mamma. To yallaɓai, ka je yadda muka yanke, ya yafe mani. Ya fuskaci ɗan sandan da ya kamo su, wanda ya ji sajan ya kira da sunan Ɗanladi. Ina jin komai, kuma ni ma na gamsu, amma shi sajan nawa fa, me zan gaya masa? In ji kurtin ɗan sanda Ɗanladi. Haba yallaɓai Ɗanladi, ka taimaka mana, kada kuma ka tsaurara mana al'amari. Aikin ku da namu ai kusan ɗaya ne. Kamar yadda na gaya maka, gidan rediyon jihar Katsina nake aiki. Aikinmu da naku duk na jama'a ne. Ba haka za a yi ba, ka san ba a yin ɓari a kwashe daidai, in ji ɗaya mutumin. Bari in raba gardamar nan, yallaɓai, amshi nan. Ya sanya hannu aljihu ya ƙirgo kuɗi ₦3,000 ya miƙa wa Ɗanladi. Ga wannan ka kai wa sajan, kuɗin sayi ruwan sanyi, a haƙura kuma Allah kiyaye gaba. Kurta Ɗanladi ya washe baki yana wani murmushi wanda ya fi kama da yaƙe. To babu laifi, Allah ya kiyaye gaba. Sai mu je in yi masa bayani, alabashi sai a sallame ku ku tafi. Haka ya faɗa a lokacin da ya kalmashi kuɗin nan cikin hannunsa, kai ka ce bai riƙe komai ba. Daga yadda ya riƙe kuɗin nan, Mamman ya ankara cewa Ɗanladi ya ƙware wajen iya amsar na goro, kamar yadda ake kiran cin hanci da wayau. Suna shiga wajen sajan ba su daɗe ba aka sallame su. Bayan sun fito ne Mamman ya yi wa mutum nan godiya suka kama gabansu. Kamar yadda ta kasance, Mamman ya isa wajen aiki a makare, amma ya faɗa wa abokan aikin nasa uzurinsa. Suka jajanta masa, sannan fita ya sallar magariba ya dawo domin fuskantar aikin da ke kan teburinsa. A matsayinsa na editan labaru, Mamman sai ya duba duk labarun da za a karanta a wannan dare. Shi zai gyara kurakuran da aka yi wajen rubutu, kuma shi zai rage ko ya ƙara kalaman da aka yi amfani da su a labarun. Don haka ya fara ɗauko labarun da za a karanta da ƙarfe 9 na dare, har ya fara bin layi biyu sai ya ji kansa na sarawa. Ya nemi natsuwa ya rasa, domin kowa a yanayin da yake ciki bai ma fahimtar abin da yake karantawa.
Abubuwa biyu ne suka taru suna jeren giya cikin ƙwaƙwalwarsa. Na farko dai ga wannan aiki na gyaran mota da ya haye masa, sai kuma maganar Zinatu, wacce tunaninta ne haddasau ga yanayin da ya samu kansa. Sai kuma abu na uku, wanda shine babban abin da ya fi dugunzuma masa rai, wato halin cin hanci da rashawa da suka yi katutu ga ma'aikatan Najeriya. Ya yi mamakin irin yadda ɗan sandan nan ya tuɓure sai ya kai shi ofis, ba don cika ƙa'idar aiki ba sai don a bashi kuɗi. Malam Mamman, ko lafiya dai? Abokin aikinsa Mudi Salisu ne ya yi masa wannan tambayar lokacin da ya masa inuwa gaban teburinsa. Ya ɗago kai firgigi ya dube shi kamar wanda ya farka daga gyangyaɗi. Salisu, kai dai bari, ina mamakin al'amura da yawa da suka lalace ne a ƙasar nan. Daga nan ya ba shi labarin halin da ya samu kansa da 'yan sanda a sakamakon wannan haɗari da ya yi a ɗazu. Kai ma da gangan za ka yi wannan mamaki kasancewar ka ɗan jarida. Ya kamata a ce ka daɗe da sanin haka, in ji Mudi. Ba maganar ka naƙi ba, kuma ban ce maka ban sani ba, to amma haka ya kamata mu ci gaba da zama? Ya ɗan nisa sannan ya ci gaba. Ka duba ka gani, cin hanci ya sanya mana talauci da lalaci da taɓarɓarewar tarbiyya. Kowace sana'a ko aiki cikin ƙasar nan ya zama cunkushe da hanci da rashawa. Macen ƙauye ma da take ƙuli-ƙuli ta san yadda za ta yi algus, za ga ta haɗa man gyaɗa da man guriya, ko ta haɗa tunkuzar ƙuli-ƙuli da garin masara don ta yi yawa. Ka duba yadda masu sayar da manja a kasuwa ke haɗa shi da koko, sannan su sanya masa jangahur. Kai abin ma har ya gangaro ga malaman addini yadda suke yin ci da ceto. Ya buga wani uban tsaki, Allah sauke, ya zama dole a samu canji muddin dai muna son ci gaba a ƙasar nan. Shi ko Mudi ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, ka bugi jaki baka gyara zaman taiki ba. Na ji ka gama zagayenka amma baka yi bikin cikin gida ba. Ai 'yan jarida ma ba baya suke ba wajen hanci da rashawa. Ka mance yadda ake mai da baki ya zama fari ko kuma a mai da farin ya koma baki? Kawai saboda masu gidan rana? Kuma su kansu masu mulkin mu ai su ne kanwa uwar gami. Ka dubi yadda suke sace dukiyar ƙasar nan suna kimshewa a ƙasashen waje, suna ƙara wa Borno dawaki. Sun lalata harkar ilimi saboda 'ya'yansu a ƙasashen waje suke karatu. Sun kassara asibitoci saboda ko ciwon kai ya same su ƙasashen waje suke fita. Kai dai al'amarin ƙasar nan sai dai Allah kawo mana ɗauki. Yanzu dai ma mu bar wannan maganar, ina son ka taimaka mani, ba na jin sukunin da zan iya fuskantar aikin nan. Don Allah ka kama mana aikina, ni zan je gida in samu natsuwa daga abin da ke gabana. Kuma ina da wata shawara da kai, in Allah ya kai mu gobe lafiya, zan tambaye ka wani al'amari da na san ka san shi a unguwarku. Babu komai, Allah kai mu lafiya, in ji Mudi Salisu, a yayin da ya ɗauki fayilolin da ke teburin Mamman ya kai kan nasa teburin. Shi ko Mamman ya yi bankwana da shi ya kama hanya ya tafi gida. To masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.